أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 20 da nawa ne, da shida ko da biyar a watan Rabi'u Thani, hijiran Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin muƙaddima na wannan littafi, wato At-Tauba, wanda ba mu ƙarasa ba, shi muke so mu ƙarasa yau insha Allah ta'ala. Wannan tuba, kamar yadda muke bayani kullum, abu ne wanda yake yana da gayatu ahammiya a rayuwar mutum, domin lokacin da muka yi magana can baya cewa hanyoyin da mutum zai riƙa lura da su kuma wanda za su yi dalilin ya tsira, mun sha yin magana akan abubuwa guda shida. Na farko shine tuban, na biyu shine muhasaba, mutum ya riƙa tuba ko da yaushe, mutum yana yawan istighfari. Idan har ka riga kai istighfari, ka buɗe wata hanya ta cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓe ka, domin tun da ya baka daman yin istighfarin ma dan zai karɓe ka nema. Sannan bayan haka nan kuma mutum ya riƙa yi kanshi muhasaba. Mun sha yin bayanin muhasaban nan, shine mutum ya riƙa duba ayyukansa, yana kallon menene yake da shi yanzu. Sannan abu na uku shine abun nan mutum ya yi muraƙaba. Muraƙaba shine mutum ya yi ta kallon Allah tabaraka wa ta'ala, yana tunani game da fa sauran abin da ya rage masa na rayuwa, ya san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana sane da abin da yake aikatawa kowane iri ne. Don haka yana jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala ya gan shi inda bai kamata ya gan shi ba, ko kuma ya neme shi inda yake so ya gan shi kuma bai gan shi ba. Ya fito ko? To wannan shine muraƙaba. Sannan bayan haka nan mutum ya yi ma kanshi mu'aqaba. Mu'aqaba shine mutum ya riƙa duba yana ganin wai menene abubuwan da ke hana shi bin Allah ne, menene matsalolin da ke sa ya faɗi ya zame, ya tashi can ya faɗi ta can, ya faɗi ta can ya zame. To sai ya ƙoƙari ya tare waɗannan abubuwan. Da mutum ya lura ya ga yana zama wani wuri ne ko ya wani abu wanda yake bai kamata ba, to dai sai ya auna ya ga cewa waɗannan abun su ne obstacles, su ne stumbling blocks da suke sa shi shiga cikin matsaloli. Don haka sai ya ƙoƙari ya tare su. Abu na biyar shine mutum ya yi abin da ake ce mashi almu'ahada. Mu'ahada shine mutum ya yi alkawari cewa lallai yanzu ya shirya ma kanshi zai iya ƙoƙari ya yi ma Allah tabaraka wa ta'ala biyayya fil makrah wal manshat, a lokacin da yake cikin jin daɗi ko sadda baya cikin jin daɗi, ko sadda yake cikin nishaɗi, ko lokacin da yake cikin wadata, ko lokacin da yake cikin matsatsi, fi sarra'i wa dharra'i. Ya yi alkawari shi dai abin da yake so ya rayu yana bin Allah, ya mutu yana bin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine mu'ahada. Sannan na ƙarshe shine sai mutum ya yi mujahada, ya dage, ya riƙa yin ƙoƙari, yana ganin cewa ɗinsa gobensa tafi yau ɗinsa, yana fafatawa. In da jiya aiki biyu kake yi, to yau kai huɗu. Ranar mun yi magana nan cewa wanda duk jiyan shi da yau ɗin shi suka yi daidai, to alama ce ta asara. Idan jiyan ka da yau suka koma daidai, wato yau ba tafi jiya ba, to akwai matsala. To haka yin dunkulallen shekara ka dunkule, idan Allah ya ƙara baka shekara ɗaya bayan ta wata bara wasu sun mutu, kai kuma Allah ya sa ka tsallako wannan shekaran, ka zo ka ga sabuwar shekara, to abin da ake fata ciki shine ka yi aikin da sai ya wuce waɗanda suka mutu a wancan shekara, kai kuma ka yi aikin da sai ya fi na wancan shekaran da ka wuto. In ko ba haka ba, to akwai nadama a ciki. Ya fito ko? To wannan shine abin da ya sa muke nuna muhimmancin wannan darasin, saboda yana da gayatu ahammiya, domin tuba babban hanya ce ta yadda za ta sa mutum Ya warware duk wani rikici da ya gudana a rayuwarsa can baya, ya zo ya gyara ta saboda ya samu mafita. To muna magana dai shi yadda aka yi magana aka yi ta cakusa da shi wannan malami Muhasabi. Ya ce wa limadha idan najal Muhasabi, ko nan ne ko? Na'am, ban ji ba. Eh, lima a mun wuce nan a ranar baka nan ne ina tsammanin ko. Wa limadha idan naja al Muhasabi min mihnatil Qur'ani? Limadha ne kawai ko? Limadha idan naja al Muhasabi min mihnatil qawli bi khalqil Qur'an? Ba lokacin an ce yana fama da matsalan a zamanin da ya zo Mu'tazilawa su suka mamaye abubuwa ba, kuma ana ta faɗa, ana ta dukan ma malamai akan cewa Ƙur'ani halitta ne ko Ƙur'ani magana Allah ne. Shi kuma shi ma ya ce Ƙur'ani ba halitta ba ne, magana Allah ne. To me yasa shi ya sha ba a bubbuge shi ba misali? Wa huwa al-alamul musharu ilayhi, bayan shi ma lokacin wani jijjige ne wanda ana nuni gare shi fi Baghdad, a lokacin ana nuna shi, shi ma yana cikin jigajigai, amma shi ya kuɓuta, ba a mai irin duka yadda aka yi masu Imamu Ahmad ba. Wa huwa kadhalika aduwwul mu'tazilati ladud, sannan kuma gashi duk da haka nan shi ma abokin gaba ne na Mu'tazilawa mai ƙarfi, yana ƙin mu'tazilanci bi ma'anar kalima. Almuhajamu lil qa'ilina bi khalqil Qur'an, sannan kuma almuhajimu shi ma yana daga cikin waɗanda ke faɗa ma duk masu cewa Ƙur'ani halitta ne, bai ƙyale su, yana bugawa da su. To me yasa shi aka ƙyale shi? Wa naqulu, kuma muna cewa inna fitnatal itizal allati tharat, wannan fitina ta mu'tazilanci wanda ta taso tun shekara am 211 nan tafi ƙarfi na hijira, zamanul Ma'mun, a nan ta taso lokacin za a cikin lokacin za a wannan Ma'mun, hatta am har shekara ta 232. Saboda haka matsalan ta daɗe, hijiriya ta kai zamanul Mutawakkil. Thumma lam tatajarraf fi tiyariha kulla mu'aridin lil qawli bi khalqil Qur'an. Sai mu ce wato duka wannan, ita wannan matsalan bata haɗiye duk wani abin nan ba, bata haɗiye duk wani ba. Wato lam tatajarraf fi tiyariha kullu mu'aridin lil qawli bi khalqil Qur'an, wato bata taba kowa ba. Duk wanda lokacin wanda ya fito ya ce shi Qur'ani abin nan halitta ne, ba ta taba shi. Amma wanda ya fito ya karo da su lokacin, wanda ya ce masu Qur'ani ba halitta ba ne, to bata ƙyale shi ba. Wannan guguwan yadda ta ji masa a wannan lokacin. Kawai wanda ta ƙyale a lokacin, wanda shi ba ruwan shi, ya ce Ƙur'ani kawai halitta Allah, ya ce halitta ne kawai. Wala kullu karihin lil itizal, bata hada kowa ba. Naka kenan, wato a wannan lokacin akwai waɗanda ta ƙyale, akwai waɗanda, amma dai duk wanda ya fito a lokacin ne ya ce Ƙur'ani ba halitta ba ne, to lokacin nan fa ya ɗanɗana kudarsa. Amma wanda ya ce halitta ne, to ya sha. Amma bata hada da duk wanda ya abin nan ba, wasu sun tsallake duk da haka nan ɗin. Wala kullu karihin lil itizal, ba duk wanda ya ce bai son mu'tazilanci ba ne ma ta taba lokacin kuma. Wa inna ma kanat tastahdifu al-husula ala mabda'in shar'i, ita kawai tana nufin kawai manufanta shine sai an samu wani ka'ida ta shari'a wadda za a sa, wanda kowane keɓantattu wanda aka sani jigajigai su sai sun yadda, amma ba kowa ba ne kawai ordinary. Ay shar'in yasta'rifu ko ya'tarifu, ay fi yutarafu fihi al-mukhassasun ko a abun shine innama kanat tastahdifu al-husula ala mabda'in shar'iyyin, tana son a fitar da wani koko tana targeting wani kowane ka'ida na shari'a ne ya tarifu fihi al-mutakhassisuna fi sunnati wal fiqh bi hadhihi al-bid'ah, wato wanda duk yas aka sani a wannan lokacin, wanda ahlus sunna suka san shi, in wanda yake bantacce ne, wanda ya san sunna ko ya san fiqhu kuma yana magana da wannan bid'an, to lokacin shine target. Manya manya kenan, jigajigai. Akwai waɗanda su ba su kai matsayin da ko da suna itirafin ko suna magana kan wancan ba ta ba su ba. Hatta yantaliqa ay minha zu'ama'uha ila alqawl bi jawazi at-ta'dil wa at-tatwiri, har ya kai ga wasu daga wannan lokacin suka riƙa cewa ya halatta ma a kawo shari'a ma ita kanta a sake mata garan bawul, kuke cewa ko ina ana so a gyaggyara wasu abubuwa na shari'a, suna so a zo a gyara ta.
Wai shari'ati min haythu inna aslaha al-awwal makhluqun, na cewa tunda tushen farkon ma ai halitta ne. To wannan kaga idan da an yarda da wannan fa sai an samu matsaloli da yawa. Dan ko yanzu matsalar duniya, Turawa misali, abin da suke magana, ai kaga suna ganin wato muqarrarat da ake karanta a makarantu waɗanda yake sun shafi abubuwa waɗanda suke suna daga cikin usul na shari'a, amma su so suke a canza su. Domin kaga yanzu zaka ga muqarrarat a makarantu da yawa irin waɗanda ake tafiya na ƙasashen waje, musamman ma ita a wato ƙasashen alamul islami da suke ɗaukan ɗalibai daga wasu ƙasashe suna karantarwa, sai ana ganin cewa kamar ma suna ɗauko su suna koya masu wasu abu ne na ta'addanci ko na wani abu. Da haka sai aka sa ido sosai game da menene ma abin da za a riƙa koya masu. Saboda haka manhajin darasi dole ya canza, kuma mukarrarat da ake karanta a makarantu dole su canza. Don haka dole su suna ganin abun nan ɗinsu ne. Idan ba ku manta ba, na taba kawo muku nan, har na jin lokacin har bidiyon ma muka zo, illa iyaka yanzu ya ɓace ma mu iya gane shi. Amma lokacin da wata mata take faɗa tana jayayya da musulmai, ta ce awwal sura da yake faruwa, wato rikici na farko da yake faruwa, su suna ganin musulmai ne ma ke tado shi. Bayan kuma musulmai su suke kira da zaman lafiya da addini abin nan ba, amma sai suka ce su suna ganin wanda suka fara kawo rikici ko wanda suke kawo duk rikicin da ake na duniya, sai suka ce musulmai ne. Menene dalilin su? Sai suka ce saboda Qur'ani ya yi magana kuma hadisi ya yi magana, wanda su suna ganin su ba zaman lafiya ba ne. Na farko cikin Ƙur'ani suka ce aya ta Ƙur'ani da take cewa wato wa qatilu fi sabilillah, da aka yi maganan cewa ai jihadi, wanda haithu wannan kuma waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Duk wannan maganganun da suka kawo suka ce kaga su abin da suke gani kenan. Sannan bayan haka nan kuma suka zo suka ce cikin ma sura ta farko a Qur'ani, Suratul Fatiha, idan aka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wai sai a ce al maghdubi alaihim, sai a ce humul yahud, ad-dallin humun nasara. Ita ta ce wa ya gaya mu musulmai su al maghdubi alaihim da kuma waɗannan su ne Yahudu da Nasara? Saboda haka ta ce in kaudai waɗannan ne ake nufi, to wai sai dai a zo a yi Ƙur'ani garan bawul a cire wannan aya. Kun gane magana? Ta ce in ba haka nan kuma faɗa ba zai ƙare ba, in dai musulmi za su karanta wannan sura kuma ita suka fi maimaitawa kullum su karanta ta sau 17, sannan kuma suna nufin Kiristoci, to ba za a zauna lafiya ba. Ala haddi ƙauliha fa ya saboda haka sai a canza wannan aya. Sannan ta zo ta kawo hadisi, ta ce kuma an ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshe. Kaga duk ba Yahudiya ce fa ta kawo waɗannan dalilan, ta ce saboda haka ita tana ganin wannan hadha huwa awwal sura, wannan shine farkon faɗa, kuma in ba waɗannan aka canza ba. Ta kawo dalilai da yawa. Daga ƙarshe ne sai ta bayan ta kawo waɗannan dalilan, ta ce ita shawarar da take badawa, a zo Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna, a zo da Ƙur'ani shi ma, a zo da makarantar shi, a ciccire wasu ayoyi, a gyare-gyare kamar yadda aka yi ma Bible ko wanda aka yi ma Taurat, tunda Taurat asalinta ma yaren da ake karanta ta da shi ba yaren yanzu ba ne, saboda ai Taurat an rubuta ta da yaren Talmud ne, da yaren Talmud aka rubuta Taurat, da shi ake magana. To saboda haka tana ganin sai a zo ita ma a zauna a yi masu garan, shi ma Ƙur'ani ya mai garan bawul kamar yadda aka yi ma waɗancan. Ita ala haddi ƙauliha, wannan shine zai kawo zaman lafiya ga duniya ma gaba ɗaya. To mu ko mu in an yi haka, mu ba shine zaman lafiya wurin mu ba, domin mu muka taba Qur'ani, mu Qur'ani ba irin nasu ba ne. Su can da aka jagalgala nasu aka yi masu, mu ba zai yi ai mu Qur'ani haka ba. To kuma wannan da'awan ba su daina ta ba fa, tana tasiri yanzu sosai a ƙasashen musulmai, domin sun shiga muƙarrarat nasu duk sun caccanza. Na taɓa baku labari nan wata rana ana wata abun nan book fair ake yi, kamar yadda ake yin trade fair, to akwai book fair da ake yi a Abu Dhabi. Abu Dhabi shine Dubai kenan ko? To wannan ana wannan book fair din, sai aka zo. To da ka'idar wurin, idan aka je, duk littafin da ake karantawa ake nema, idan masu su waɗanda suka zo book fair ɗin, idan akwai littafin da kake nema, in ka rubuta shi, to ko nawa ne, in ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, to in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, Waɗannan littattafan da babu aka rubuta sunansu, in an ƙara dawowa shekara mai zuwa duk sai an samo su, ko a ina suke za a zo da su, sai a zo ma da su waɗanda suka rubuta. Wanda aka ga yawan mutane na yawan rubuta, to za a kawo su da yawa, saboda mutane da yawa an gane matsalolin littafi kaza ake so. To da aka ƙara zuwa wata book fair ɗin mai na shekara mai zuwa, sai ana hira da mutane, aka tambaye su yaya za su ce game da wannan book fair da aka yi wannan shekara. Sai suka ce suna ganin wannan shine wanda ya fi kowane book fair muni, saboda kusan duk littattafan da aka rubuta ba wanda aka kawo. Duk wanda mutane suka rubuta cewa suna da bukatan nan, to yanzu an dawo shekara mai zuwa ma babu. To sai aka samu ɗaya daga cikin wakilan su masu wannan kulawa da wannan book fair ɗin, aka tambaye shi menene matsala, ga abin da mutane suka ce. Sai ya ce eh, wannan matsala ce wadda ta fi ƙarfin shi. Aksariyar littattafan da mutanen nan suka rubuta, to littattafai ne waɗanda yanzu ba a son yawansu a duniya. Wannan Turawa, manya-manyan ƙasashe na duniya, suna ganin waɗannan littattafai su ne wato kusan jigajigan littattafan da suke hana zaman lafiya yanzu a duniya ma. Aka ce to kaman wane wane? A ce kamar littattafan Ibnu Taimiyya da littattafan Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahu da wasu masu kama da su wanda suka sha irin wannan makaranta. Waɗannan suna ɗaya daga cikin littattafan da kusan yanzu ba a ma son yaɗuwar su a duniya. Ana tunanin yadda za a yi, duk yadda za a yi a tare su, to a tare su game da shiga cikin abun nan ba. Aka nemi ya ƙara dai dogon magana, ya ce gaskiya ba zai iya ci gaba da wata magana wadda ta shafi wannan ba, don kada maganar shi ta wuce ƙa'ida. To kun gani, saboda haka wannan abun yana da hadaf, akwai wasu manufofi waɗanda suke na gaba abun nan ba. To shine wancan tun lokacin ake faɗa da mutane cewa ya kamata a samu yadda za a samu wani ittifaƙi na yadda za a zauna tare da manya-manyan jigajigai, a yi ma shari'ar musulunci gyaran fuska, a yi mata gyare-gyare, a yi mata kwaskwarima. To mu kuma wannan ba zai yiwu ba shari'ar musulunci, domin shari'ar musulunci babu ra'ayi a ciki. Shi ƙur'anin nan littafi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare shi, kuma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma shari'a ce masuma. Dan in dai abu ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu maganan wai a ce ai istidraki, ai gyara ciki ko ai wani abu. Kawai ko an gane ko ba gane ba, dole sai dai a bar shi haka. Ya fito ko? To amma su waɗannan su shari'an suke so su yi mata gyaran fuska, min haythu inna aslaha al-awwal makhluqun. To idan aka ce tushenta na farko, abinda na so in kawo din kenan, inda yanzu an yadda Alqur'ani halitta ne, ba magana Allah ba ce, to kawai za su fai ittifaqi ne a ce sai an mata gyaran fuska, tunda in dama kamar yadda aka faɗi cikin risala, ai an ce inda halitta ne Qur'ani da sai ya tsufa. To in ya tsufa me zai faru daga nan? A nemi canji ko a nemi gyara. To wannan shi yasa aka samu dage mu akan Qur'ani ba halitta bane, magana Allah ce tabaraka wa ta'ala. To magana Allah kuwa ba ta tsufa, magana Allah ba a yi mata gyara. Ya fito ko? To wannan shi yasa aka yi ta faɗa da su mutane a wancan lokacin saboda wannan magana. Ay makhluqun la yatamatta'u bil qudusiyyati wal hisana, cewa baya jin ba kare shi ba da cewa mai tsarki ne ko wata kariya wanda za a kare shi min tabdili wa taghyir, na cewa a canza shi ko a musanya shi. Wannan wayan fa ita ce nake jin tana ta motsi. In ta motsi so ɗaya doka ne fa wurin nan waya, kun dai sani. Saboda haka idan baƙo ne mutum in ya ji ta yi so ɗaya, to abin da ake so sai ya kashe ta. To idan kuma mutum ya bari da gangan, to ni kuma zan diran mai daga nan kuma a ce an yi mai ba daidai ba. Saboda ka'ida ne mu nan ba a barin waya. In ka riga ka shigo nan, ka shigo kawai, dole ne ko dai ka sa wayanka a silent, wanda in duk an kira ka ba motsi, in ka gama can ka je ka kira masu kiranka, ko kuma ka kashe. Amma doka ne mutum ya bari wayar shi ta yi so ɗaya, ta ƙara maimaita, ta ƙara maimaita. Har kai ma in baka tabbatar da taka ko ka kashe ko ka sa ta silent ba, ta wani ishara ce gare ka, ta in ka ji ta wani ta buga sai ka ɗauko taka ka duba ka gani, don kada abin yayi yawa. Wannan shine saboda mu waya tana ɓata mana tsari, ba ma yadda da ita. Saboda amma abin da yasa kullum ake yin mutane uzuri, saboda kullum fa wurin nan akwai baƙi wanda nan suka fara zuwa. Saboda haka sai a ci gaba da maimaita sanarwa. Wata ran in yi da kaina, wata rana kuma ana yi ga ɓangarori da yawa, ana sanar da mutane cewa doka ne waya. In mutum ya ji ba zai iya ba, ba zai iya kashe wayar shi ba. Don kwanaki wani da ya zo shi sai ya ce shi bai ga inda zai shiga ba a ce ya kashe waya, ba gaira ba dalili.
To kaga mu shine sai mu ce tashi shi kuma ya tafiya shi. To amma kuma in ya ƙi, to daga nan ya ja faɗa, tunda abu ne da 'yancin mutum ya shiga ya fita, ba ce dole abun nan ba. Akwai wanda kwanaki da ya zo nan ranar Juma'a, wannan shi ya fi kowa ganganci ina jin, domin shi cewa ya ma shi da aka yi mai magana aka ce a kashe waya, ce shi ba zai kashe ba, ya ce inda shi ne shi sai ya tashi ya buge mutum. To ran nan ne da an buge mutane kuma da yawa, tunda ba ƙyale shi shi ma za a yi ba. Ba wanda zai zo nan ya ce zai mana yadda ya ga dama, ba zai yiwu ba. Ko ina da ka'ida su, har gidan giya suna da ka'ida, to balle kuma nan wurin. To haka kowa na da tsarin shi. In mutum ya ji tsarin bai mai ba, shine sai a sanar da shi, a gaya mai ga tsarin. Daga nan ya ji ba zai iya ba, sai daina zuwa. Mu ba muna son kawai wai kowa ya zo ba ne kuma ya ce zai mana yadda ya ga dama, ba zai yiwu ba. Muna da tsarin mu. Waya dai ni ne nike fara kaso ta, ni bana ma shigowa da ita. In ka ga wadda ta shigo nan, ta shigo ne don ta aiki, a aiki da ita. To su ma ba sa bugawa. To shine a sanar da mutane don wannan ka'idan ba, saboda mu abin yana bata mana tafiya, ba ma son waya. Wasu da yawa nikan ga har suna tashi su fita su ansa a waje. Duk muna ba su uzuri ne saboda ba baki ba ne. Da ɗan gida ne ba yadda za a yi ma ya haka. To amma wanda ya zo bako, za a ma kira shi, ina kallon shi zai fita ya ansa, amma ban mai magana ba, saboda in na kalli fuskar shi nikan gane cewa bako ne, bai san ka'idar ba. To sai a sanar da shi ya gane cewa nan wurin in an shigo kashe waya ake, ko ka kashe ta gaba ɗaya, ko ka sa ta a silent wanda ba za a ji komi ba. In ta buga, duk wanda ke buga ya buga ma, in ka gan ka fita waje kai sai ka kira su. Amma ba a yi, kuma ba a fita ma muna karatu kai ka fita haraban ka riƙa ansa ta, ba zai yiwu ba, ba za mu bari ba. Mutane na nan waje, kana fita ka fara ansa ta, in ga an ƙyale ka an gan ka sabo ne. Saboda ba kuma ca muka yi ma mutum hauka ba, tunda wanda ya zo sabo bai san doka ba, a ce tashin farko doka ta haushi. Doka rashin sani yana sa a yi mutum afuwa. To amma mutum in yayi so ɗaya, yayi so biyu, yayi so uku, to wannan ganganci ne, reni sunan shi wannan, ba za mu bar mutum ya mana haka ba. Wannan shi ne gara mutum a san shi da halin shi. Da yawa waɗannan abubuwan mutane su suke ji a wani wuri, sai a ce ni mafaɗaci ne. To abin da ke haɗa ni kuma faɗan nan faɗa mutum shine ƙin bin ƙa'ida. Ba za mu yadda ne a ƙin bin ƙa'ida ba. To amma in ba haka nan ba, in dai ba irin waɗannan ba, ina jin akwai waɗanda suna nan sun fi shekara 10 kuma mu taɓa yin faɗan ni da su ba. To saboda haka ashe faɗan yana akwai dalili. Ya fito ko? To don haka abin da muke so mu gane, muna da abu ne babba a gabanmu. Misali yanzu idan na karanta muku wannan takardan, misali wannan wani ɗan abu ne kaɗan, ba littafin duka zan karanta ba, amma asalin littafin ɗan ƙarami ne. Wurin Isawi na samu littafin, ya zo daga tambaya fa, ya zo tambaya ya ce man shi wani wuri ne bai gane ba. Da na ga littafin na ce ina ai ba ka fita da wannan littafin daga nan. Yanzu ka zo tambaya, amma tambayar ka ta ja yau littafin nan dole sai ya fara zuwa hannuna. Ina kwafi? Ya ce ba kwafi. Na ce to wannan ba zai fita ba, ba a bari irin wannan abu ya fita daga nan. Asalin Imamul Ghazali shi ne yake da ɗalibi, sai ɗalibin nan ya yi karatunsa, yana ta karatunsa da yawa, ya karanta abubuwa daban-daban. Sai ran nan sai ya yanke shawara ya ce shi ya kamata yanzu karatuttukan nan kowane fanni ya karanta, ya kamata ya zaɓi inda zai ba da ƙarfi yanzu a cikin karatuttukan, sai ya zaɓi wani ɓangare kawai ya ba da ƙarfi a kai. Sai ya rubuta ma malam, ya ce shi so yake kuma malam ya taimake shi, shi ma yanda ya rubuta takardan nan in malam ya tashi ba shi amsa, shi ma ya ba shi a rubuce. Ya ce masa nasiha game da wannan abu. Tashin farko sai Imamu Ghazali na gasken fa muke faɗi, Abu Ahmad wannan Abu Hamid Al-Ghazali, sai shi ya ce masa ai nasiha, shugaban nasiha ya gama nasiha, shine alaihi abdullu salatu wat taslim. Baka neman wata wasiya da zan yi maka wajen abin da shi ya mana wasiya ciki. Sai ya ce masa saboda haka ga abun nan ɗin. Sannan ya ce amma dai gari ya masa, sai ya fara masa magana. To shine nake son bayan ya kawo masa ayoyi na cikin Suratul Luqman da ya magana tun daga ya bunayya la tushrik billah, sai ya zo ya faɗi masa wata magana. Ni magana ita ce ta ɗimauta ni, domin da ya masa abun nan farko, ka gani, sai ya ce masa farko cewa ya bayan na gaya muku wannan, ita ba sai kun kawai dunkulalla cewa wasiya dai ka riga ka samu wasiya tun daga farko. To amma sai ya ce to amma Ga yadda za ka fara gano ma'aunin ya kake yanzu ko ina ne matsayinka. Ya ce ga yadda za ka gane alaman kana cikin haɗari ko baka cikin haɗari. Shine tashin farko da zai fara masa magana kafin aje ko ina. Sai ka fara tantance wai ma kana cikin haɗari ko baka cikin haɗari. To wannan shine abin da nake so kawai kowa ya daure ya ji kuma ya fahimce shi da kunnen basira. Shi wannan matashi ga yadda ya yi, ga kuma yadda ya bi. Ya ce masa ayyuhal walad, ya ce ilam, ya ce anna alamata iradillahi ta'ala anil abdi, ya ce alaman da bawa zai fara gano cewa Allah ya yi watsi da shi kenan, Allah ya rubu da bawa. In kana so ka gano Allah na tare da kai ko ya ƙyale ka, yanzu bai tare da kai, shine abin ko? Ya ce a farko shi abin da ya kamata ka fara gane haɗarin da kake ciki ka auna. Ya ce alaman da mutum zai gane cewa yana cikin haɗari kuma ya gano cewa Allah ya ƙyale shi, shine ishtighaluhu bima la yu'nihi, shine idan mutum ya ga ya shagaltu da abin da ba zai mai amfani ba. In kaga ka shagaltu da abin da baya ma amfani, kawai haka nan kake ta yin aikin banza, kawai kana ta yin wasu ayyuka, to alama ce ta Allah bai tare da kai. Ya ce wa in imra'an dhahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu. Ya ce duk mutumin da zai iya barin awa ɗaya, ku ji maganan, duk mutumin da zai iya barin awa ɗaya ta riƙa wucewa ko wani lokaci na rayuwarsa ya riƙa wucewa haka nan ba a kan abin da aka halitta shi a kai yake wucewa ba. Kuna ganewa? Yana wucewa ne kaman a ce a banza. Ya ga lokacin da yake yin wasu abubuwa suna tafiya haka nan a banza, lajadirun an tatula alaihi hasaratuhu, to wannan ya cancanci asarar shi ta yi tsawo, ya koma yana bakin ciki. Duk wanda ke barin awoyinsa suna wucewa haka nan a banza ba akan abin da aka halitta shi ba, to wannan ya cancanci ko a lahira zai bakin ciki mai tsanani. Kun dan daure kun gane? Sannan ya ce wa man jawazal arba'ina, sannan duk mutumin da ya wuce shekara 40, walam yaghlub khairuhu sharrahu falyatajahhaz ila an-nar. Ya ce sannan duk mutumin da ya wuce shekara 40 sannan kuma ya auna ayyukansa bai gano cewa yanzu alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa ba, to ya tanajin zuwa gidan wuta. Malam Sani, kun ji magana ko? Ya kaga maganan nan? Ya ce duk mutumin da ya kai shekara 40 kuma har yanzu alkhairinsa bai rinjayi sharrinsa ba, to ya yi shirin kawai ya yi tanajin shi gidan wuta yake so. Na'am? To shi ne magana. To don haka shi yasa kuke ganin ahammiyatu mutum ya lura ya gane irin waɗannan abubuwan. Kaga kenan babban abin da ake nema wurinmu shine yasa muka ce mu karanta wannan littafin na tuba, saboda da wanda suka kai 40 ɗin da wanda suka wuce ma, tunda dai Allah ya taimaki mutum sharuɗan kulle tuban ba su haushi ba, kaga in ya tuba dai za a warware ko? Tunda mun faɗi sharuɗan tuban nan guda biyu ne. Na sharaɗi na farko, mutum kafin ya kai gargara ya zama na mutuwa ba ta zo mai ba, aka zo da rai makoshi. In rai bai zo makoshi ba, har yanzu akwai ƙofar tuba ga mutum. Wannan khas mutum shi kaɗai kenan. Am ita ce lokacin da aka lura ba, rana ba ta fito ta inda take faɗuwa ba, to har yanzu akwai sauran ƙofar tuba. Ashe kenan ƙofofin tuba biyu ne, matuƙar ba a kulle su ba, to har yanzu fa muna da daman tuba kenan. Tuban nan dole ce. Wannan maganan da ya yi dole ka gano inda ya ciro ta, tun da dai Ƙur'ani ya gaya mana hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. أولئك الذين نتقبل عنهم أولئك الذين نتجاوز عنهم أولئك الذين نتقبل عنهم آسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. Wannan haka ayoyi suka ce, hatta idza balaga ashuddahu, har lokacin da mutum ya kai cikarsa kenan mafi ƙarfinsa, Wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ce ya Allah, ka bani iko, ka ingiza ni, ka bani dama, ka bani iko in gode ma ni'iman da kai man, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, da kuma mahaifana da suka haife ni, wa na amala salihan tardahu, sannan kuma in samu in yi aiki na kirki wanda zaka gamsu da shi. Wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah, ka gyara man zuri'ata su kuma su zama ta girki. Inni tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka yanzu, na tuba, komi an warware, ana warwarewa. Wa inni minal muslimin, ya Allah, ina daga cikin wanda suka miƙa wuya yanzu, na sallama duk wani abu da ake na jayayya ko na wani abu, na sallama. To saboda haka sai aka ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum, waɗannan su ne muke karɓa masu ahsana ma amilu, mafi kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma su ne muke yafe masu akan miyagun ayyukan da suka aikata. Sannan ba haka nan aka ce fi ashabil janna, waɗannan suna cikin abokan aljanna, su ne 'yan aljanna kenan. Kaga ai ga yadda aka faɗi abin. Sannan wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari na gaskiya wanda Allah ya yi ma alƙawarin wanda suka yi haka za su samu. Ya fito ko? To wannan shine kawai bayanin da ya kamata. Saboda haka kun dai ga wannan magana, mutum ba zai yi abin da ba zai amfane shi ba idan dai yana lura da shekarun shi nawa. Kuma muna ta maimaita maganar nan kullum mirara wa tikrara. Sannan ya ce ba zai bari awa ɗaya ko awoyinsa su riƙa wucewa cikin abin da ba zai mai amfani ba. To ko duk wanda ya wuce shekara 40 ko ya kai shekara 40, sannan kuma bai sa'a ba ko bai yi ƙoƙari ayyukansa na alkhairi suka rinjayi na sharrinsa ba, to fal yatajahhaz ilan nar, to yayi shiri kawai ya ɗauri kayansa kawai zuwa wuta. Ya fito ko? To wannan shine abin da ya sa muke ganin waɗannan abubuwa suna da muhimmanci. Za a tadda shigen bayanan a cikin nan, saboda aka tuban nan dole ce, kuma fahimtar yadda za a yi ta dole ne in dai mutum yana so ya rayu da kyau kuma ya gama lafiya. An yi kurakurai da dama, ya za ya warware su? Ya fito? To shine nan. Saboda haka waɗannan an fafata da su da yawa, saboda haka suna ganin a canza abin. Sha'anuhu sha'anu kullun ni'am al-makhluqa, ya ce in an ce ƙur'ani al'amarinsa duk irin wannan ni'imomi ne wanda aka halitta, kaga ai zai zo ya koma ya lalace. Liman fa'atil insani fil ardi, dan amfanin mutum a ƙasa wanda za su yi mai amfani. Walam yakun al muhasabi min al mutakhassisin fil fiqh wa sunnah. To shi wannan malamin a lokacin bai zama cikin wanda aka ware su a ɓangaren fiqh mukhassas ba ko sunna, shi yasa ba bugai ba, shi ba mai wani abu ba aka taimaka sauran malamai. Wa inna ma kana min az-zuhad al-mutakallimina al-fuqaha. A wannan shi dai kawai yana daga cikin malamai masu gudun duniya wanda suke magana, ay mutakallimin al-fuqaha na alil hadid wa naqd al-mujtama. Shi yana cikin masu magana kuma daga cikin wanda suke masu hadisi da kuma cin gyaran mutane a wannan lokacin. Sha'anuhu sha'ana ghairihi min amthali Bishr al-Hafi, irinsa kwatankwacinsa akwai wasu waɗanda jigajigai, amma wasu ko dai su gyara mu ko su ja bakin su yi shiru, kamar ishirin su Bishrul Hafi, mun yi magana kan shi, wal Junaid al Baghdadi, shi ma Junaid, sannan wa ghairuhuma min rijalit tasawuf, wanda lokacin nan su malamai ne irin na tasawuf wanda sun goge nan. Lakin al hamala ishtaddat ala al muhasabi ay min al Hanabila, sai dai duk da haka fafatawa ta yi tsanani tsakanin shi da malaman Hanabila, tunda ai kaga har bai ƙyale su Imam Ahmad ba, yana ce masu su kawai yana ganin su a matsayin malaman tara hadisai ne, amma ba sa kallon abun nan ba. Dole za a samu a zamani a samu wani wanda za a ta fama da shi wajen wasu abubuwa da ra'ayin shi daban, ra'ayin ku daban. Li'annahu kana shadidal wata'ati 'ala al-ulama jami'an fi asri, yana da tsananin fafata da malamai, yana dirama malamai da yawa a lokacin. Fa yaqulu yaghtarruna bi kathrati riwaya, yakan ce suna ruɗuwa ne da yawan ruwaito hadisai, wa husnul hifzi, da tsawon da kyakkyawan hadda, ma tadyi'i wajibin haqq wajibi haqqullahi. Suna cewa shi yana cewa ku kuna shahara ne wajen rubutu da hadda, amma kuna wulaƙanta ko kuna tozarta wani ɓangare da ya shafi haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa takhyili nafsi ahadihim ilayhi anna mithlahu la yu'adhabu li'annahu min al-ulama. Da kuma wasu daga cikin su wai wanda yake cewa Har wani na sakawa wai saboda sun kai irin wannan matsayin cewa ba za a yi ma ɗaya azaba ba daga cikinsu, da yana cikin malamai ya riga ya sha. Fa hadhihi al-furqa al-fajira mimman hafiza al-ilm wa akthara riwayatihi. Saboda haka yayi riƙa cewa waɗannan firƙoƙi ne waɗanda suke yana ganin ba kamammu ba ne, wanda sun yawaita, suna da ilimi da kuma yawan ruwayoyi, amma dai shi yana ganin ba shi ba ne. Ila kathirin jiddan min amthali hadha al-hujumi, da dai da yawa irin wannan fada masa da ya ta yi, tajiduhu fi kitabin ri'aya, wanda in ka diba a littafin sa kitabun ri'aya zaka samu irin waɗannan maganganu, wal wasaya da littafin shi ne, wal ilmi, duk za ku gansu can wurin. Ya yi maganganu da yawa. Wannan yasa ishtadda al-hanabila alayhi fi adil mutawakkil. Saboda haka malaman hanabilawa suka takura masa a lokacin mutawakkil, annahu istana ilmal kalami kal mu'tazila, domin a lokacin shi ma ya goge yana ta magana da maganganu irin na ilmul kalam kamar mu'tazilawa, amma shi ba mu'tazili ba ne kuma, amma dai shi yana da shi ma ra'ayoyin shi daban. Wa shaghabun ay alaihi wa shaghaba alaihi ghairu al-imam Ahmad minhum. Saboda haka daga ciki, saboda haka suka zo aka samu wasu da yawa wanda su kuma sun da sun abun nan ɗinsa, in ba kamar shi Imam Ahmad din ba daga cikin su, shi Imam Ahmad ƙyale shi. Wa nasabuhu lil imam, suka riƙa jingina shi kuma suna cewa ai wannan tunda abun nan ne tare kuma suke su ma waɗannan su ce tunda Imam Ahmad bai mai komi ba, yana gani yana da ra'ayin abin da shi yake faɗi. So saboda haka ga an ta samun matsala kenan. Wa kada hadha al-hujum an yu'addi bil muhasabi, wannan fadawa da ake masa har ya kai kusa ya kai ga wannan malami, laula annahu itazala tadrisa wa lazima baitahu baqiyata umrihi, har ya kusa wannan hujum da ake yi a kai ga ya samu matsala. Amma daga ƙarshe kawai sai ya ce abin da zai yi, sai kawai daina karantar da kowa a ƙarshen rayuwarsa, kawai sai ya koma gida, kawai ce shi yanzu ya daina darasi, ya daina karantar da kowa, kawai shi kenan. To wannan yasa aka ƙarasa rayuwa ba a samu wani mummunan faɗa ba har zuwa mutuwar shi. Ina fata an gane. Ana iya samun saɓani tsakanin wajen fahimta. Wa qad bara al-muhasabi fi naqdi fi'atul mujtama, shi wannan malamin ya goge sosai wajen cin gyaran da yawa daga cikin malamai a wannan zamanin, min ulama, daga cikin malamai yana cin gyaran su da yawa, waɗanda an ci gyaran su kuma wanda yake wani lokaci ana samun matsala. Wal qurra, da masu karatu, wan nusak, da masu bauta ma, wasu sufiya. Tunda ai kaga shi asalin shi ma sufi ne, amma kuma gulatu sufiya kaga ai ba zai ƙyale su ba. Ya zo ne masa abun nan ba, yana nuna wannan ba haka ne asalin tasawuf din ba, su sun wuce wuri. Ko yanzu ba gulatun ne suke irin waɗannan maganganun ba, ba aka ba, ai ba duk tasawuf ne zaka ce zaka soke shi ba. Asalin sa ai maganar tsari ne mai kyau na bauta Allah, amma wasu sai su wuce. Kamar shi'a ne aka zo ka ɗauki khawarij tun asali, ai kaga ba zuwa suka zama kamar rafida ba ko kuma shi'a isna shari'a. Khawarijawa daga farko su ba wannan abubuwan da waɗannan suke ba, su ba su yi su ba. Ya fito ko? So da haka shine nan wazuhad, da masu gudun duniya, wat tujjar, kai har maganan yan kasuwa ma ba shi baya ba, wal junud, da sojoji duka, wa tullabil ilmi, yayi da kuma ɗalibai, bara'atan munqati'atin nazir, yayi goge irin wanda ba irin ta a wannan zamani. Saboda haka shi yasa kaga ba iya rusa shi, saboda yana da ƙwarin abun nan sosai, kuma gashi ba duniya ke neman abun nan ba. Kana min nata'ijiha turathun ha'ilin, wanda wannan dalilin ta aka samu wani irin babban jigo mai tada hankali min ilmin nafsil islami, aka samu wani ilmi na psychology ne ake nufi, aka samu irin psychology irin na musulunci na tunanin ran mutum da irin tunanin yadda yake, alladhi ma zala yantaziru kashf wal bahth min al ulama, wanda bai gushe ba yana ƙara neman, aka samu yana jiran wani bincike da fitar da wasu abubuwa da bincike wanda malamai za su yi. Kama annahu bara fi istiqsa'i ilalin nufus, kamar yadda ya goge sosai wajen kaiwa kololuwa wajen sanin matsalolin rai, shi ran kanshi, wa shumulin nazari, da kuma yadda kallo yake iya kallon abubuwa yadda yake, wa umqihi, da yadda yake da zurfi wajen tunani, hatta yu'addu min as-sabiqina ila ilmin nafs at-tahlili fil alami kullihi. Sai da wannan malami Imamul Muhasabi ya kai ga ma'ana ƙirga shi cikin wanda suka tsere kwata-kwata, babu kaman shi in dai maganan sanin ilmin rai ne, nafs, ilmin nafs wanda yake a talili fil alami kullihi, wanda za a iya warwarewa game da matsalolin rai a duniya gaba ɗaya, sai da aka kai gaba samu kaman shi ba. Za ga Ibnul Qayyim yana ba da misali Da maganganunsa sosai a cikin Zadul Ma'ad wajen can ƙarshe. Mimma yaqta'u bi annahu kana naqidan lisufiyya, wanda wannan shi zai nuna cewa bai goyi bayan sufiya gulatu ba, yana warware abin da suke yi. Walam yakun sufiyan mamtusul basirati ka hatibil layli, saboda haka shi bai zama dan sufiya ba wanda yake bai da ƙwaƙwalwa, an share mai tunani kamar irin na yau. Ga sunan za su ce bauta suke nufi, amma a cikin bautan kuma mutum ya ta yin shirme ma bai san abin da yake ba. Tunda yanzu wanda ke kiran mutane su yi bauta kuma yana kiran cewa ga wani wali yana taka ruwa da shi da ɗalibin shi, ya ce shi ɗalibin ya kira shi, ya kira Allah ma ɗalibin shi ya riƙa kiran shi. Tun daga nan wa zai da wannan? Saboda haka ana kira daga bauta, daga kira zuwa ga abun nan, sai kuma mutum ya wuce wuri. Ko irin lokacin da a nan garin fa aka yi ta zuwa, sai a zo masallaci a zagaya, ga nan mun je mun gani da kan masallaci a ta zagaya, su ce ga Inyas sun gani jikin bangon masallaci. To kuma ma sai aka fara ganin shi a ɗakin amarya. To me wannan irin wannan ba wulaƙanta shi ma aka yi ba da aka ci masa mutunci, ya rasa inda za a gan shi sai can. Daga nan ya taso ya dawo masallaci, masallacin kuma kowace kwana a gan shi. To dalilin wannan ne daga nan wasu suka fara cewa shi Allah ne, ko ina yana nan. Tunda a masallaci guda ga wannan a wannan kwana sun ce gashi nan sun gani, ga wannan a wannan kwana sun ce gashi sun gani, ga wancan a wancan kwana su ma sun ce sun gani. Duk kwanan masallacin nan mun je mun gansu fasar da suke wannan abu, suna ta cewa gashi nan an gani. Kuma in suka zo suka nuna ma wannan kwanan ka ce kai baka gani ba, su ce kai munkiri ne shi yasa baka gani ba. Amma wanda ba munkiri ba shi ya gani. To shi in yatsun guda nawa ne dan kuma ko ina ana nan ya baro wani gari, ya daga can Nuhawa suka fara ganin shi a garin su, suka fara cewa gashi na masallacin su a can masallacin Nuhawa. Ya rasa inda zai fito sai ko kuli zai ci da kunu oho, in ba ka bai rasa inda zai fito sai masallacin sai ci Nufawa su suka fara Nufa na ban ji ba a street light. To kaji ma a can street light suka yi ta hawan street light, shi ma ga can ma da gan shi Abuja, daga nan sai kan street light, sai ga shi ya dawo, sai ya wuce riga cikin kawai gan shi a ɗaki. Ah, ai ta zo makaranta aka ce kekin, ta ce ai an zo ɗakin mamanta ne aka ce an gan shi. Aka ce ke tsakaninki da Allah ta gan shi? Ta ce wallahi bata gan shi ba, amma maman su ta mamare ta, ta ce ita mun kira ce. Ana ma ta san ta tana alaka da Ahlus Sunna, saboda haka ita mun kira ce, shi yasa bata gan shi ba. Gashi nan ko ana gani a ɗaki. To yanzu kai ka zo ka tadda Inyas a ɗakin matarka, to ya kenan Malam Sani? To ka gani gaskiyarka. A to Malam Sani, Malam Sani, ƙarya suke yi mashi ma, shi ɗin ma bai ce ai mai haka ba ma, ƙarya suka yi masa ma. A matsayinsa ma shi ba zai haka ba ma. Shi a yadda yake ba jahili ba ne fa, shi ba jahili ba ne, kawai dai mutum halaka dai kawai wannan. Amma Inyas mai ilimi ne, yana da iliminsa. In ka aka ce ma wani jahili to Tijjani ne. Amma Inyas malami ne bi ma'anar kalma, kuma mai ƙwaƙwalwa ne bi ma'anar kalma, domin har yana iya yin fataka haye yanzu yanzu nan zai haɗu da ku kuma zai zuba maku baitoci, ya yi larabci, ya yi baitoci, ya faɗi abin da yake so ya faɗi. Ba jahili ba ne Inyas, yana da ilimi sosai, malami ne bi ma'anar kalma. Kada atifa ta riƙa jan ka ka ki karanta littattafan ilimi ka gane matsayin mutum, ka zo ka ce mai jahili. Ba jahili ba ne Inyas, ba jahili ba ne. Wanda ya ƙi yin karatu shine Sheikh Ahmadu Tijani, shi bai karatu ba, shi asalin shi ma ɗan nan fara ne, 419 yake yi na kuɗi. Amma in ka karanta, ba ni na faɗi ba, littattafai ne, ni ba na faɗin komai da karanta nike yi. Wani littattafan da na karanta nan yana suna nan, mutum yana so sai karanta. Shi Aliyu Harazimi shine ɗalibinsa babba, shi ke masa ya faɗi masa wasu abubuwan, shi kuma ya taka haye kawai ya hau ya ta yi. Amma mai karatun ɗalibansa ne waɗanda suka zo suka abin nan. Amma ita kanta Jawahirul Ma'ani ba Tijani ya rubuta ta ba, ba littafin Tijani ba ne. Kawai Aliyu Harazimi ya ɗauko ta kawai ya ce mai wannan kawai mu ce kai ne, duk inda aka zo aka ce ƙala sai a ce shehu kai ne ka ce, ya ce gaskiya ne, a ce ni ne na ce duka. Suka yi ta tafiya. Ka zo cikin Jawahirul Ma'ani, ka zo ka ɗauki mai sharhin Rimahu, ka zo ka ɗauka ka gani, za ka ji duk yadda aka yi suka haɗu da shi da Aliyu Harazimi da kuma yadda yake masa aiki. Ɗalibinsa ne shi yake abin nan ɗinsa. Amma Sheikh Ibrahim Inyas da karan kansa yake ci, gashin kansa yake ci, yana da iliminsa sosai, duk abin da ya ga dama zai iya yin magana, sai dai sai ya bauɗar da shi in yana so. Amma da iliminsa yana da wannan da abin nan, yana da Mizabur Rahma, yana da abin nan ɗinsa, yana da rasa'il nashi ma nashi kawai na abin nan ɗinsa. Sannan yana da littattafan da ya tafiye-tafiyensa ma da garuruwa inda ya je, Inda yake yin jawabi in ya zo ya yi magana ya abun nan ɗinsa. Har Zariya nan, takardar da ya ma a Zariya, takardun da ya da baitocin da ya muna da su duka suna nan na Zariya. Gashi na Zariya ma za ka ga abin da ya yi. Saboda haka ba jahili, yana da ilimi, amma ba ai shaidan ma na da ilimi kuma ya bauɗe. Saboda haka shari'a ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Amma kada wata rana ka zo ka ce kawai wai in ya bai san, ya san abin da yake, yana sane abin da yake, yana da ilimi akai, akan ilimi yake yi. Hasali ma zai iya yin maganganunsa ma sai fa kai da gaske ka gane ma me yake nufi, kuma larabci ne yayi sosai abin nan ɗinsa nan. Akwai takardaci wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta masa takarda, ya ce mashi, malam, a ji tsoron Allah a abin nan ɗin, abin nan, abubuwan nan da kuke yi, kai akan ilimi kake abin nan, na sani, shi yasa kuke ji nake ce maku yana da ilimi. Littafinsa wanda wannan ya rubuta, Sheikh Dr. Dairu Mai Gari ya rubuta littafi yana nan, ya ce wannan Sheikh Ibrahim Inyass, sunan littafin kenan, shine wanda ya PhD da nashi doctorate degree ɗin shi. Kuma sai da ya je har gidan Inyas ɗin ya zauna ya ga komi, har gonarsa inda yake kiyon shanu da komi da komi, shi duk ya je, sai da ya shekara ɗaya a gidan. Saboda kaga yana ya yi abu ne akan ilimi, ba haka ake abu ba akan ilimi ba. Ya yi littafin yana nan, kuma yana da littafin, na taɓa fito muku da shi ma kun gani, ɗirkeke yana nan, wanda ya ce ma Sheikh Ibrahim Inyass. To haka ya yi, in kuma ba ku san shi ban ƙara ɗaukowa ku gani da kanku. Ka ce eh ko to ladan sai ka yi aiki. Ina rais, nemo wa rais, ya nemo rais, shi zai fi gano inda za a yana nan shi rais ɗin ma. To ka ce a je can ƙasa duba na an san inda suke can ƙasan nan ko yawwa, to za ka gan shi, ya ga hoton, za ka ga da hoton shi ma a jiki. To shi da ya waɗannan ɗin ne duk suna nan, waɗannan da nake gaya muku na rihlat nashi, tafiye-tafiyen da ya yi, da inda ya zo Afirka, da inda ya zo har Ghana ma da ake cewa ya zo, inda aka ce daga nan duk wanda ya gan shi kawai ya zama ɗan aljanna, su bai ma shiga aljanna ba su ba su. Duk nan duk akwai maganganunsa da har Makka, duk inda ya je akwai inda ya yi maganganunsa. So shi yana magana ne akan abun nan ɗinsa. To amma wuce wurin nan gulat da za a abun nan ɗin nan shine matsalan sosai da abun nan ba. To shi yayi ala basira. So da kada ka ce wai ko bai da ilimi ko bai da abun nan ba dan atifa ta jaka. Tijani ne in ka ce ko shi din ma ba za su yadda ba, tunda ai mafi yawanci ba su san yanda aka yi ma ya samu aka haɗa shi da Jawahirul Ma'ani din ba. Sai ka je ka karanta sharhin, ka karanta rimahun da ke jikin abun nan ba, sai ka ji yadda suka yi da shi da Aliyu Harazimi da yadda aka yi wajen maganar littafin. To kuma shi malam din yayi bayanin wannan cikin Tuhfatu Saniya. Matsalan karatu ne ba a cika so ba, ko an gaya wa mutane yanzu nan, an gaya wa mutum wannan magana, maimakon ka tashi kai ma ka je kai ta neman yadda aka yi, sai kuma ka bar maganan nan. To kuma kai ta dawowa kullum ai ta ɗora ma wuri ɗaya, kai ma za ka ci gaba ne daga inda aka ɗora ka. Yanzu abin da na so in kai haka, sai ka je ka nemi Tuhfatu Saniyan nan da aka yi magana, sai ka karanta, sai ka ji duk maganganun nan da aka gaya ma da yadda abin ya haɗu tsakanin Ali Sheikh Aliyu Harazimi da kuma shi abin nan Tijjanin, ka ji menene alaƙa, ka ji ma yanda aka yi Tijjanin ya taho har Maroko, da yadda ya zauna a Maroko, da yadda suka yi faɗa shi da gwamnatin Maroko, me ya haɗa su faɗa, shine kuɗin wannan jabun da aka yi, aka kore har aka kulle shi ma. Duk yana nan sun yi bayanin abin su a cikin littafi da kansu. So za ka aka taho gashi nan. To kun ga wannan shine wannan a gan shi a Sheikh Ibrahim Inyas As-Singali. To shine nan a Sheikh Ibrahim As-Singali hayatuhu wa ara'uhu wa ta'alimuhu. Saboda haka sai aka zo, to yana da wani littafin sa wanda shi ya fi shahara, wanda ake ce mashi Kashful Ilbasi. To duk yayi magana cikin nan. To shine nan shi sai ya ce a Sheikh Ibrahim Inyas As-Singali hayatuhu wa ara'uhu wa ta'alimuhu, Kashiful Ilbasi wa tahqiqis sirril akbar, dirasatan wa ta'liq, ta'alif Muhammad Tahir Maigari, risala quddimat lilaini shahadati magister, qism ad-dirasat al-islamiyya, Jami'at Bayero Kano, Nigeria. Shi nan din sai rubuta. To kaga wannan, to shine nan yayi bayanin duka waɗannan abubuwan. To nan cikin nan har da wasiƙar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta masa a ciki, da shi kuma ansar da ya bayar cewa ku ji tsoron Allah, ku daina halakar da mutane kan waɗannan abubuwa waɗanda yake abun nan ne. Ban sani ba, a nan na taɓa mata alama da abun nan ɗinsu. To kaga abun nan ɗinsa ne.
Wai kada dai abin ya ci mana lokaci kawai, ban san. Na ga ta ɗayan, yauwa, kun gani nan yake cewa shi ya ce fa'inda na ai unasun minal muntasibina ilaikum. Wannan ita ce takardar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta, ga ta nan. Yake cewa ga shi nan, faƙala, ya ce: ya Maulana Sheikh Ibrahim Inyass, ba da kullil hafawati wat taqdiri, arju an tuwaddihu lana ay ma ya'ti min aqwali sufiyyati yarhamukumullah. Shi Sheikh Abubakar Gumi ya wannan ya ce: fa indana unasun minal muntasibina ilaikum yaz'umuna annahum yurabbuna talamidha hum bi khalawatin yuta'abbadu fiha at-tilmiza hatta yasila ila darajatin yuqalu innahu wasala fiha ila al-maqsudi, wa dhalika huwa anna ko wa huwa an yantamisa at-tilmizu fi halin bihaythu yujibu an kulli shay'in yas'aluhu shaykhuhu annahu bi annahu huwa Allah. Falau su'ila an nafsihi yajibu bi annahu Allah, wa an kursiyin aw shay aw ayi shay'in akhar yajibu kadhalika. Ba su ne masu wahdatul wujudi ba? Fama hukumuhu fi dhalika, wa ma hukumu hadhihi al-amaliyya shar'an? Wa in sahhat shar'an, fama ta'wilu ma'ana rabbul alamin liman wasala ila hadha al-haddi? Kun ji ko? Wa mal farqu bainahu wa bainal hulul? Aw aqulu ay an-nasara ahadu thalatha, da suke cewa ɗayan uku ne. Aftuna yarhamukumullahu, wasnidul hukma ila adillatin qur'aniyya wa ahadith nabawiyya sahiha. Fakam ay fa kullukum ay wannan nabawiyya wannan sahiha. Falakum jaza'ul khairi min Allahil karim wa ma'a shukril jazil. Yace tilmizukum arragibu fikum Abubakar Mahmud Jumi Gumi kenan. To shi kuma sai ya ce fa ajabahu Sheikh bi qawlihi: alhamdulillahi alwahid alahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahadun ay huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, wa huwa bi kulli shay'in alim, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Was salatu was salamu ala rasulil huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alqailu kana Allah wala shay'u ma'ahu, وقال على كرم الله وجهه، وهو الآن على ما عليه كان. وبعد، فإنك أيها الأخ الصالح والخل الناصح قاضي قضاة المسلمين بنيجيريا الحاج أبو بكر محمود غومي، كتبت تسأل عما يجري من السنة، أي بعض من يدعي السلوك والوصول أو الفتح والفناء. وهذه الكلمات اصطلح عليها أهل التصوف، والمعنى واحد، وكلهم في البداية ربما نطق بما ينحو نحو هذا عند محبتهم للحق وغرقهم في الحضور، حتى لم يسمعوا ولم يبصروا شيئا مما يجري في العالم، فيقول الله على حال، ولا يعني أبدا أن هذا الذي يراه ببصره هو الله سبحانه وتعالى، كما وقال نبي الله إبراهيم: وأي كوكبا قال هذا ربي، رأى كوكبا وقال هذا ربي، ورأى القمر قال هذا ربي، رأى الشمس قال هذا ربي. وقال تعالى: وما كان من المشركين. ولو قصد أن الكوكب ربه لكان مشركا. فلهذا تجد ذكر إبراهيم في القرآن مقرونا بنفي الشرك عنه. وهذه الحالات كما يقول من يعرفها لا تدوم، وعلى كل حال من نطق بها لا يخالف القرآن نكفره نحن حماة الشريعة، فإن تاب ورجع عن ذلك فيما بعد قلنا أي قبلناه على كل حال، فيوجد الصادقون كاذبون. Yace wa man ta'alla bi ghairi ma huwa fi kadhabatu shawahidul imtihanu. Ya kaga baiti ko? Yace wa nasalullah ta'ala an yuriyana wa iyyakumul haqqa haqqan wa yarzuquna ittiba'ahu wa yarzuquna wa yurina al-batila batilan wa yarzuquna ijtinabahu wa yuwaffiquna jami'an lima yuhibbu wa yarda. Wassalam. Sheikh Ibrahim Inyass. Sheikh Ibrahim Inyass. To now To kun na littafin ko? Barakallahu fi, kaga kana da shi ma ka gani. Bari mu to ai kuma na kulle. Yawwa, gashi nan. Shafi na 100, an faro takardan shafi na 137 zuwa 138. A nan aka yi abin nan ba. Dan akwai maganar da tado da ai abin, amma dai kawai mun karanta takardan ne kawai saboda mahallu shahid kuji. Dan haka abu ne sananne. Kenan kaga yanzu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da shi da Sheikh Ibrahim Inyas sun tattauna game da waɗannan abubuwan da abun nan ba. To amma yanzu da ka ɗaga abun ka ce ka faɗi maganar nan haka nan, shi wanda bai karanta ba ko kai ka ce Sheikh Ibrahim Inyas jahili ne, ka yi kuskure babba. Ba jahili ba ne shi, ba jahili ba ne. Yana da iliminsa da yawa, abubuwa ma da yawa yake da su na ban mamaki a irin abun nan ɗinsa. Wannan ya ba shi dama kuma ya ta abun nan ɗin mutane haka. Me ya kawo muka je nan ne wai? To yawwa, magana yawwa. To saboda haka shi wannan sai koma yana sukan wanda suka wuce. Akwai gulat, akwai waɗanda suke abun nan ne. Walakin alhamalata ishtaddat ko na koma baya na walaqad ina wannan wal bahth ko na kama annahu bara fi wannan na koma yawwa na gama. Wa matal Muhasabi, shi wannan malamin ya mutu shekara ta 243. Ka gani shine muka yi magana yana cikin qurunul mufaddala, domin ya mutu kawai ƙari ne shekara 23 akan sada qurunul mufaddala ta ƙare. Ba da hayatin hafila, bayan yayi rayuwa wadda take cike take bil jihadi, wajen jihadi, wal bahth da bincike, wan nazari, radiyan bil faqri, kuma ya gamsu da talaucinsa, tunda kun ga baban shi mai kuɗi ne, amma da aka zo kawai shi ga hanyar da ya ɗauka, ya ce ba zai bi hanyarsa ba, sai ya ƙyale shi. Wa huwa yajiddu thara'a fi tarkati abihi, bayan ko yana da abun nan wadata sosai a gadan da baban shi ya bari, an ban mai makudan kuɗi, amma saboda wancan faɗan da suka raba hanya sai ya ce shi ba zai ci kuɗin ba ma. Saboda haka allati tanazala anha li adami thiqatihi fi hilliha, kun gani wanda ya ƙyale dukiyar baban da yawan dukiya, ya ce shi bai ma gamsu da halaccinta ba, bai gamsu da halaccin tinta ba. Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Ya fito ko? Mu'allafatul Muhasabi, mu ji littattafansa mu gama sai mu shiga littafin in qaddara Allahu lana baqa. Rubuce rubucen shi da yayi. Awwalan al makhtutat, ga sunan littattafan da yayi waɗanda yake a rubuce an abun nan ba a fitar da su ba, suna nan a yadda suke. Saboda aka yana da Adabun Nufus, shine wanda aka ce ya goge akai, wa huwa fi maktabati Jarillahi bi Asitaza ko bi Astaza, bi menene wannan Astana ko wannan bi Astana bi raqam na kaza, inda suke cikin inda littattafan suke, maktaba ce. Wa min hadhihi nuskha nuskhatun musawwara bi Daril Kutub al Masriya, daga cikin wannan akwai wanda aka yi photocopy a gidan littattafai na abun nan namba ta 4000 da abun nan da 64. Wannan tasawuf an yi shi anan. Wa fi Kabul ko ka wani menene na ku yace ko buliri ina ne ko ina ne? Eh, ina me yace a wurin? Na kasa karanta shi ma. Ko bairali, wai wannan ko bairali ne bil asatina, shi ma wannan din da ya raƙauna 170 da kaza. Wa fi Jami'atul Qahira ma akwai 26,000 da kuma 48 namba an nuskati Waliyuddin shi ma. Sannan a Hakamu Tauba wanda za ku gani cikin nan fi Daril Kutubul Misriya, shi kuma shi yasa ma Allah ya sa muka samu wataƙila ɗan Misran ne shi Siddiq Minshawi ya samu kwafin har ya rubuta mana wanda za mu karanta daga nan, tunda kun ga ai mun gaya muku littafin guda uku ne a ciki, guda ɗayan nan wannan risalan da ake ganin ta yar karama, littattafai uku ne a ciki. Na farko mun yi magana kan shi maganan tuban lil Harith bin Asad al Muhasabi din, da wannan kuma a Kamun Taubatu lil Imamin Nabulusi ko yana ciki za a yi magana. Sannan kuma Rawayo Qisas Ta'ibina, shi kuma na Sheikh Siddiq Minshawi. To shi ma duk suna ciki nan akwai ishara. Littafi ne gashi nan kaman ƙarami, amma fa yana ɗauke da saƙonni masu yawa a cikin su. To shine wannan Ahkamut Tauba fi Darul Kutub Misriya, shi kuma raqam na 319, shi kuma an tasawuf an maktabati London, shi kuma daga maktaba ne a library na London. In ka je London zaka samu wannan littafi a ciki a maktaban su library na London. Ai wani ɗalibi ya taɓa gaya min wata rana yana karatu lokacin a Ingila, yake ce min ya taɓa zuwa wani library na sai aka ce Ɗan Fodiyo, kwana Ɗan Fodiyo.
Da ya shiga kwanan littattafan Shehu Usmanu da ya gani, to ba ma iya samun su a nan. Kuma ko yanzu haka ne, littattafan da na Shehu Usmanu da ke wannan wurin, a nan Najeriya ma zai wahala a samu labirarin da ya tara waɗannan littattafan. Suna nan a kwanan abun nan ɗinsu. Saboda haka sai ya ta mamaki, ya ɗauko hoto ya turo mai, yana ta mamaki cewa shi ya yi mamakin yadda aka ya je London a cikin abun nan ya amma ya tarar da waɗannan maktaba. Na ce haka suke, za ka ma ga abin da ya ka je Faransa ma za ka ga littattafan magabata da yawa cikin libraries. To saboda haka wannan littafin za mu gani. Sannan yana da littafi na uku wanda Risalatu Tasawuf, wannan Baladiya a Iskandariya, shi kuma bi raƙam shi ma wannan ɗari dubu ɗaya daga 1 zuwa 1321, duka juzu'i ne. To ko duba juzu'i ne, juzu'i ko juzu'i daga na ɗaya zuwa na to kaji yau shi yasa nake so ku gani da kanku. Malam Sani, kalli littafi, ya ce juzu'i rakam ne na juzu'i daga juzu'i na 1 zuwa 1321. Da ma ka daure ka gane ma da mun ji daɗi. Na? Na huɗu, a tambihu ala amalil qulubi wal jawarih, shi ma littafin shi ne, Darul Kutubil Misriya, shi ma rakam na 4000, shi ma daidai inda wancan yake na saman daidai ne yake ko an nuskhati Jarullahi bil Astana. To shi ma wancan duk ɗaya ne. Sannan sai na biyar, alkhisalul ashara allati jarrabaha ahlul muhasaba. Akwai wasu halaye guda 10 wanda masu bincike suka gwada su suka gani. Shi ma littafi ne da za mu sami ma da sai mu karanta mu ma mu ga 10. Darul Kutubil Misriya su ma raƙam na 4184. Sannan Tasawuf an nuskhati maktabati Baralin. Na shida, akwai arraddu ala ba'd ulama min al-aghniya haythu ihtajju bi agniya'i sahaba, wato raddi akan wasu daga cikin mawadata masu kuɗi wanda suka kafa hujja da wasu daga cikin masu kuɗi daga cikin sahabbai. Li la ko lali la wannan lali bi asazis Astana, shi ma raƙam na dubu daga wannan 120 zuwa 3606. Sannan sai na shida, Sharhul Ma'rifati wa Badalin Nasiha, shi wannan kobarli wancan da ya kaman wancan bil asat Astana, shi ma raƙam na kaza. Sannan shahidun ala raqam bi raqam kaza wa kaza wal Azhariya bi Misra, shi kuma raqam na waɗannan nambobin shi ma tunda littafin na hannun ku sai ku duba nambobin. Wa Darul Kutubil Misriya, shi ma da nambobi kamar haka. Sannan Tasawuf an Barnani. Sannan na takwas, Faslun ay fi Kitabil Azama, shi ma littafi ne. Na takwas nam min kitabi ko Faslun min Kitabil Azama, shi ma Darul Kutubil Misriya raqam na kaza. Tasawuf an Jarillahi, shi ma na wancan dai. Na tara, Alqasd war Ruju' ila Allah, shi ma littafi ne, Jarullahi dai duk wannan dai shi nashi, Shahidu Aliyu raqam kaza wa kaza. Sannan Muhasabatun Nufusi, shi ma yana da wannan littafi nan ba na 10 kenan, Berlin bi raqam kaza, Al-Mutahaf Al-Barlani ay Baritani bi London, shi ma wannan namban kaza kaza, wani wanda London. Sannan Muktasarul Ma'ani, shi Al-Bengal, shi kuma sharhi kaza, raqam na 1167. Sai Al-Muraqabatu wal Muhasaba, yana da littafi akan nan, Maktabatu Sohaj bi raqam wannan 136, Tasawuf. Sannan Mu'atabatun Nafsi, shi ma yana da nufus, yana da littafi akan wannan, Al-Azhariya bi Misra. Wasu kusan duk sun haɗa littafin ma wuri ɗaya, da muraqaban da muhasaban da mu'ataban, da kuma sai suka yi shi abin nan, muhasabatun nafs tun farko, sannan muraqaba wal muhasaba wal mu'ataba. Za ga shi a wani littafin to ana kawo maganganun sa na Imamul Muhasabi rahimahullahu ta'ala. Sannan An-Nasihatu lit Talibin, akwai nasiha ga ɗalibai, shi ma littafi ne, Shahid Ali bi raqam kaza wa kaza. Sannan kuma ya ƙara littafi na 15, Fahimus Sala, yanda za a fahimci sallah, shi kuma Darul Kutubul Misriya, shi ma yana da wannan littafin, yayi magana sosai akan waɗannan abubuwa. Waɗannan su ne waɗanda suke abun nan ne, suna nan ba a buga su ba, da rubutun shi suke, su ne makhtutat. Akwai kuma waɗanda suke thaniyan al-makhtutatul mafquda, akwai waɗanda ya rubuta su amma sun ɓace, su wannan an san da su amma ba a san inda suke ba yanzu.
Ya rubuta Risala ila al-Akhlaqi. Sannan na biyu Akhlaqul Hakim, yayi zakarahu fi Amalil Qulubi wal Jawari, wanda ya ambaci wannan. To da aka ake gane wani littafin a cikin wanda aka samu, sai ya ambaci wani littafi ya ce kamar yadda ne magana a littafi na kaza, to kuma an nemi littafin babu, ya fito. Sannan a Tafakkur wal Itibar, wannan shi kuma zakarahu Ibnu Nadim fil Fahrisat nashi, shi ya kawo shi a cikin wancan littafin nashi, da na aka gano yana da wannan littafin. Sannan Kitabu Dima, ya yi littafi, zakarahu Ibnu Hajar fi Tahdhibi, shi ma Ibnu Hajar ne maganarsa a wannan nashi. Sannan Kitabul Giba, ya yi littafi da ake ce ma Kitabul Giba, shi ma wancan Faharas din ne ya faɗe shi, abun nan ɗin shi, shi ma nashi Ibnu Khair. Sannan kuma Fahimus Sunan, ya yi magana kan wannan, shi kuma zakarahu al-Imam Zarkashi fil Burhan. Az-Zarkashi shi ya fance shi wannan cikin littafinsa da yake ce ma Al-Burhan. Da wannan aka gane waɗannan su sun ɓace, amma wasu daga cikin ɗalibansa sun ambaci littafin don su sun ga littafin. To amma yanzu su ma sun mutu kuma, saboda haka shi kenan sai dai abin da suka rubuta. Kun ga yadda ake samun ake rasa turath ko na ilmi. Sannan thalithan al-matabu'at, akwai wanda su an buga suna nan, an same su, su an bubbuga su duka waɗannan. Na farko Bada'u, ai Bada'u Man Anaba ila Allah, littafi ne farkon wanda ya koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, Nashrul Mustashrik Ra'is abun nan ba, ina tsammanin muna da wannan. Sai At-Tawahhum, shi ma ya littafi. Wannan At-Tawahhum din shine wanda kai kadai gayya kwanaki ya bani aro, ni ma kuma na batar da shi a cikin maktaba. Yanzu ana ta neman littafi ba gan shi ba, ko sai mun soke littattafan oho, an nema, an nema, an nema. Ko ran nan da ya shiga ranar Juma'a da ya ce kaga littafin nan fa, wanda ya wannan fa shine littafin da na taɓa baka aro, ni ko an bani littafi ma karanta fiye da rabi ba, na wurga shi cikin littafi. An nema, an nema, tunda muka kwaso kayan mu daga can. To littafi yanzu ya shiga cikin ribibi, kashi dan ƙarami. To wata rana ina jin sai a kashe rana kawai mu zo mu nemo mai, mu nemo wa kai kaɗai ga ya littafin shi. Wataƙila ma da yana nan ya ce ya ma samu abin da zai bugi su shugaban masu haƙuri da hujjoji da yawa a cikin littafin. Shiga littafi ya ɓace, don na ga yana ta neman littafin, ko akwai hujjoji a ciki ne sosai da zai ɗauko ya ƙara ƙarfi wajen godiya. Shugaban godiya ba ɗaya, sarkin godiya ango yana ce yana ta godiya, ya ƙi zuwa karatu ko ya a to ina ka gan shi ne, yana ina ango kawai ya gode, ya ce Allah saka maku da alheri da suka taimaka ango ya zama ango. Ango yana ta da ba ta alheri labara. Ango dai ba fara faɗa ba tukuna yanzu ango a to ce ya to wala bakar ai dole a isa mashi da godiya. Ya ce a gode maku, ya ce amma wallahi da tuntuni kuka gaya mai haka aure yake, da tuntuni je sai da gonar gadon su kawai ya aure shi kawai kawai. Wai wala bakar ko kusa ba haka yake ku gaya mai ba hawa. Eh na yanzu godiya yake shi, ya ce baku ba ruwa ka ku ce bai haƙuri ta, yanzu shi godiya kawai yake, ba fara sabaro ba tukun, shi godiya yake, ya ce baku a'a ya za ku canza ba, yana nan waje fa, in ya ga dama zai shigo yanzu ya ba ku ansa. A ya ce shi godiya yake yi har yanzu, ba magana abin nan. Shi da kun ma gaya mai tuntuni haka ake aure, haka in mutum ya aure yake samun daraja, da tuntuni je sai da gonarsu ta gado ya aure. Kuma ka zo ka ce mai shi gonar shi yana da gonar shi, ce da ya da gaishe kawai a garin su, ya ce mi ka zo, ya ce na zo sai da gona kawai. A kun bar shi ya sha wuya, kuma yanzu ya dawo yana shukuru, ku ce ina ina wuya ne, ya ci wuya ne. Ya ce ina ya shi kawai yanzu godiya yake shi, yanzu ya ce baya babin su Malam Abubakar, da dai yana ciki, amma yanzu ya balle ya koma babin shukuru shi yake, ba ruwan shi da maganar yanzu, babin godiya yake. To a ka gani shukuru yake yanzu, ya ce maka shukuru ba sabaru ba ne yanzu, shukuru ne. Shi ma kai kaɗai ga ya ba kaji ya ce maka ya tambayi wata wasu ba, ya ce to yaya zaman haƙuri, ya buga mata waya ya ce ya zaman haƙuri, ta ce a ita ba zaman haƙuri take da mijinta ba, zaman godiya suke, ba zaman shukuru ba, gode ma Allah suke yi. To a shi ba zai dawo, zai wuro ina wala zai dawo sawaru, zai dawo sawaru ko Ya bar godiya. Kaji ba ga wai kun yadda fa ranar nan fa na gaya muku wani daga can wata duniya ya ce ai waɗanda muke da su ma yanzu a Najeriya shugabanni, wannan ya kai makololuwan wuri kaza, ya kai wuri kaza, ya zo ya ɗebi maƙudan kuɗin da ba yadda zai da su, da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi ma ba su isa su kashe kuɗin nan ba. Ai rashin shukuru ne yasa da ya gode ma abin da ya samu, ai da zai zo ya ɗebo wannan, ya zo ya riƙa ɗiba wannan kaya. Amma ba shugaba haƙuri ya ce a ina rashin haƙuri daidai. Eh, wanda to haƙuri zai to haƙurin rashi ko haƙurin abin da ya samu? Shi shugaban haƙuri mun ƙyale shi mura yake, kai ba da ansa, kai ne kusa da shi, wataƙila ya tsoka, ya ɗan baka tsokaci. Ya gode za ka ce, ya za ka ce haƙuri da bayan yana da shi da yawa? Wala Aliyu na haƙuri. To ai ka ji kai ma yadda ka ce, ai maganan ta rusa ta abun nan, ka ce ya kalli wadatar da Allah ya bashi sai ya haƙuri. Ina ina ai dai shugaba yau sai dai ku jira shugaban ku iya warware dai da warware ba. Wannan ansa dai kun kasa ba da ansa yanzu, shugaban masu shukuru bai ma nan yanzu ya buge ku. To akwai mai magana? Malam Abubakar, kai mun rasa inda kake ba, ka ce wai ba inda nake kake. Malam Aliyu, kai ina kake ma tukun? Sabaru ko to me ansar da zaka ba da dan shi shugaban sabaru mura yake bai magana. An ce ina zuwa wancan zaka ba da ansa, ai daga wata duniya ne, har yanzu ba ku ba da ansa gamsassa ba. Ya ce yanzu ko shugabannin nan da muke da su wasu, ban ce duka ba, da suke kwasan kuɗi na fita hankali su zo su wanda kuɗin ba za su iya kashe su ba ma, duk wanda ya irin wannan ɗiban kuɗin ga wanda suka ɗiban nan, ya aka ba shi kwana shekara nawa za wani ma malamin da ya tashi cewa ya shi masifan mutane ma da yake gani, mutum sai ya ɗebi kuɗi maƙudan kuɗin da sun na fita hankali kuma bai tanaji shekarun cin su ba, bai tanaji shekarun kashe su ba, shekarun shi ba zai iya kashe su ba, zai zo da jikoki da tattaba kunne ma duk su kashe. To inda ya gode ma abin da ya samu, yana kallon abin da ya kallan nan har ya godiya, zai ƙara zuwa ya ɗebo waɗannan tarin ya ɗebo? Sai ka ba da ansa kai yanzu ka wakilci shugaban masu haƙuri. Eh. Hatta mutum ba zai zauna bai da komi ba. Ga Malam Sani tana magana, Malam Abubakar. Bari mu ji Malam Sani. Me kace, Malam Sani? Ɗan ka ɗaga hannu. Sannan aikin mi na ce to? Na? Malam Abubakar, me kace? Na. Eh. Eh. Eh.
Ta yaya mutum zai zama to radiyun bil qalil idan babu haƙuri?
Eh. Ai ya shukuru. Ai rida da ai an kai rida to godiya ne.
Rida bil qalil ai haƙurin duk abin da Allah ya bashi haƙuri, to shi da ya kasa yin wannan haƙurin.
Eh, sai kasa samun rida.
Sai ya kasa samun wannan.
Sai kasa samun rida.
Kasa da haka duk abin da zai tara ko ba zai wadatu ba. Haƙurin da ya rasa.
To, kun ji shugaban masu haƙuri ya yi magana. Na, ka san yau kai kaɗai ga ya bayyana, jiya ne ya zo kuma magana bata taso ba. Na, ga wakilci, ga wakilansa ne. Ga wakilansa na har biyu. Na, ni na ma yi mamakin da kuka ba Malam Aminu har yanzu yana zama nan. Kamata ya ku dawo da shi nan wajen Malam Abubakar kawai riƙa zama. Ya dawo? To shi Alhaji Haruna a ina yake? Gashi nan ku bar shi ya faɗi abin shi da kanshi mana. Godiya ko? A to nan kake kenan. Na? To. Eh, Suratul Araf. Eh. Eh.
Haka ne.
Ai saboda ya san cewa muhimmancin shukuru, shi yasa tun kafin ma a yi ɗan adam ɗin ma sai yasa ya ce haƙuri ba, sai ya ce ba za su gode. Shi yasa zai zo ta gaba
Ta ko ta ina.
Saboda ya san muhimmancin.
Amma shukurun nan ta yaya ya zo kafin a samu shukuru? Kafin ya kai ga shukuru bai an sa za a samu shukurun ba saboda ba za su yi ne ba.
A ai ai ai.
Ba za su haƙuri su yi wa Allah da'a ba. So da haka ko ba za su taɓa gode mai ba. A sai kenan wannan shukurun, wato a lura, sabar ba ya a shukuru. Ba yadda za a samu shukuru sai da sabaru. Sabaru shine ainihin tushen.
Amma
Wato kuwa ba yadda za a yi in dai har ka rasa sabaru, to ba shukuru. Amma matuƙar ka samu sabaru, to shukuru ba yana haɗe.
To amma da ya ambaci cewa
Allah ya haɗa kai. Ai duk wanda ya samu sabaru ya gama samun shukuru.
Da ba zai ambaci
Amma wanda ya samu shukuru bai ba san abin da wanda ya rasa haƙuri ba zai ma yi shukuru ba. Kwata kwata ba zai yi.
Tun daga halittar ɗan adam ake so ya fara shukuru. Allah ya tore da alar kuma sam'a wal absara wal afida.
Ya baka wa'annan din saboda
Tun kafin ma a yi sabaru da halittar da Allah ya kawai mutum ya gani sai ya ce
Ya gani kawai ce ya gode. Ruwa ba ka dalilai kawai sai dai ku ta kwasa kayan mutane. Wala bakar. Ka ji fa shugaban sabaru ya ce ai shi ɗan adam ma tun ma kafin ma ya tashi ya fara aikin komi, abin da kawai kamata ya fara yi dama ya fara shukuru ma, saboda tun lokacin da aka sa mashi al'afida, ga shi ga zuciya ga kalita ga komi, kamata ya tun daga nan sai ya fara godiya kawai, ya fara da godiya kafin ma wata da'a ta zo har a ce sai ya cije ko sai ya daure, saboda yana ƙarami lokacin ma bai da taklif. Amma abin da aka fara so kawai fara godewa, kawai fara da godiya.
Allah gaba ɗaya da ya sauko da duk wata ni'ima doron duniyar nan ya saukar da ita ne dan a bauta mai.
Gaskiya ne.
Kuma bai yiwuwa sai da sabaru.
To ai bidaya ake kallo, bidayatul amri suka ce kafin a ce ma da'a ka fara da godiya. Makasudin halitta gaskiya ne bauta ne. To amma kuma ai kaji sai ya ce to bidayatul insan lokacin kaji su wanda suka bugo so muke sai ka kada su a nan wurin mu ba su faɗi ba sosai. Yawwa.
Zai ba da hankalin da zai san ma me aka yi mishi.
Eh, sadda yake farko.
Yawa.
To kaji.
Ya girma ya wannan abu kafin ya samu ainihin wato wannan.
To me yasa zai haƙuri in ba zai godiya ba? Ya aka ya gane lokacin da yake ƙarami? Ai sai dai rasa duka a lokacin da yake ƙarami. Kai kamar yanzu ka ce ai lokacin da yake ƙarami ma bai ma da hankalin da zai kalli abin da aka yi masa balle ya shukuru. To ai lokacin ma bai da hankalin da zai gane abin da aka yi mai balle ya sabaru, inda yana ƙarami ne bidaya. Ku buɗo shi kawai. Now, now, now. Eh, ku tayi wani ciki?
Inda ake magana cewa jariri a cikin mahaifiyarsa, rashin lafiyar da yake fama da jarrabawar da Allah ke ɗora mai, ladan shi na nan a ranar gobe kiyama Allah zai ba shi. Na asali tun daga cikin ciki yake cikin jarrabawa, yake cikin yake faman gwagwarmaya da matsaloli, Allah kuma ya abin da zai sarrafa shi a cikin ko wahala yake a tun da abin da ɗinsa. To wannan ma ba zai tsallake ba. Amma me yake faruwa? Haƙurinsa da komai da kuma da Allah ya danka mishi wannan.
Haka ne, amma dai lokacin da mutum yake cikin ciki, kamar yadda kai magana, lokacin da ake cewa wahalan da ya sha yana ciki, ya rashin lafiya, jariri abin nan ba, to abin da zai bashi sakamako ya ci wannan sakamakon ba sakamakon sabaru ba ne, sakamakon shukuru ne. Dalili, saboda lokacin da ya zo lahira, wanda ya zo ya sha wahala, kamar yanzu yara ƙanana, lokacin da suke ƙanana sun yi bauta amma ba su da taklif ko an rubuta sun je makaranta, wataƙila sun je islamiyya, an doke su, an abun nan, kaga duk ba su zuwa makaranta ba, suka yi ta zuwa don saboda kada dukan nan bai hana su zuwa ba, ko ma sun nemi a hana su, iyayensu ba za su ba su ba, suka dage suka yi ta yin makaranta. To lokacin da mutum Allah ya taimake shi ya girma, ya da'a, ya yi da'a abun nan ɗinsa, aka anshi wannan da'an, sai kuma aka zo aka ga can wurin yana da matsala. To dalilin wannan sakamakon na da'ar da ya yi sai ya sa a ɗauko wancan na baya a cika mai da wannan. Kaga shukuru ne Allah ya yi na ya yi sabaru da ya taje nan, amma Amma da'a inda ya dage, yawwa, ya dage, ba godiya yake ba. To kaga yanzu ina zuwa, ina zuwa, Malam Sani, sadda ɗa yake cikin ciki, kaji, sadda ɗa yake cikin ciki da ya rashin lafiya, kaga wannan ba aikin shi bane ko, amma ya rashin lafiya, ya sha wahala ko, ya yi rashin lafiya watakila saboda maman shi ta sha magani, ta sha magani ko bata sha magani ba, Allah ya ga dama ya bashi lafiya, sai ya warke. To sai yanzu da ya zo ya girma, ya je lahira misali, ya yi da'a. Ka san wanda fa shi bai da da'a, bai ma da abin da za a auno baya balle har a ce mashi. To saboda Allah shi shakurun halim ne, to sai ya kallo abin da aka yi tun wanda bai zama dole kanka ba, bai zama abin nan ɗinka ba, sai a ɗauko, sai a ce, sai a ɗauko a baka. A ina ni buɗo aiki nike kawai. Ina zuwa wala, bari wala Sani, ai shi na buɗo aiki. Na? Na? Eh, ina jin ka bana. Malam Sani, na'am.
To daga yau.
Eh. Na? Daga yau ina ne? Ai, ni ba ko ina ina na. Wala to ku ji ga shugaban sabaru nan na magana. Na? Ga shugaban sabaru zai magana. Na? Na. Babun qada wal qadar. Ina faɗi ne, maimaita abin da kun ga shi yana mura. So ina son mata su riƙa ji. Cewa in muka kalli babun qada wal qadar. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Har wannan kuma malam ma abin nan sha maimaita mana a wannan waje. Ma'atu. Majnun. Jani. Za su je lahira, Allah ya ce ku je wuta, su ce dan me? Ce dan ba ku bauta mini ba. Ce ya Ubangiji, ba ni da hankali shi yasa ban bauta ma ba. Ni kuma kaza duk dai wa'annan. Allah ya ce to haka ne, tunda ko haka ne to sai ya tada wuta ya ce ku shiga. Wanda Allah ya hukunta cikin kadararsa. Asali aljanna ne. Zai wuce kawai ya tafi.
Akan babin haƙuri ko kabin babin da a ina so ai na ga muku ko ina ni ina nan.
Sai kaga abin da ya kai waɗanda suka a wannan hali irin waɗannan suka ƙi zuwa aka Wuta ta tabbata gare su.
Suka ƙi shiga.
Ai umarni aka ba su na su yi da'a, su yi haƙuri, su bi wannan, suka ƙi. Sai Allah ya ce to ku ɗan wuta ne dama, domin gani ga ku na ba ku umarni kun ƙi, na da a duniyar na ba ku manzon shine ɗan aike na ne yazo.
Gaskiya ne.
Waɗannan da suka yarda suka sallama suka haƙura, musiba ce suka gani, amma dan bin umarni haƙuri sai suka cilla, sai kuma suka wuce aljanna.
A tsaya gaba.
Shukuru suka yi koko sabaru suka yi?
Cewa yayi, bari in ga, bari in faɗi masu, cewa yayi, tsaya tukun. Cewa yayi lokacin da aka yi magana, an yi maganan ma'atu, kamar irin wanda aka haife shi dama shi asali an halicce shi a wawa, irin waɗanda suke ba su da ƙwaƙwalwa, ko wanda yake majanun, ko wanda ya mutu yana abun nan, ko wanda zai haife shi duk gaba ɗaya shi baya da gabo, baya da baya ji, baya gani, baya abun nan ba, da kuma majnun, da wanda ya zama tsoho haram, wanda ya burkuce gaba ɗaya, ya yi shekaru amma ya burkuce gaba ɗaya, bai iya gane komi. To idan suka je lahira suka ga wuta, su ba za su tuhuma ne su ce me yasa tunda su yanzu su zo a sa su wuta ko a sa su abun nan, su ba su da hankali, su ba su da an ba su dama su ma da sun gane, da suna da ƙwaƙwalwa su ma da sun gane. Sai a ce masu to yanzu za a jarraba su, sai a turo a ce to ga wata wuta nan, yanzu inda kuna lafiya lau da za ku yi man da'a, sai su ce da lafiyar su lau da sun yi da'a su ma, da yadda kowa ya kirki haka za su yi kirki su shiga aljanna. Sai a ce to shikenan, tunda haka ne yanzu sai a ce a jarraba su, sai Allah ya turo mala'ikunsa, sai a je a sa a nuna masu wata wuta, sai a ce to su je dukkan su su shiga. Waɗanda suka daure suka yi haƙuri suka cije da abin da aka gaya masu tunda da'a ce, sai kawai sai su shiga wutan nan ba sa inkari. Sai a ce to waɗanda suka shiga wutan nan sun shiga aljanna kenan. Waɗanda ko suka dage sai su ce mai muka yi, ba mu yi komai ba, haka a sa mu cikin wuta, sai suka dage. Sai aka ce to waɗannan dama ko da sun tashi 'yan wuta ne, a kama su da ƙarfi a shigar da su wutan. Sai ce ala hadha, wannan ya nuna waɗancan sun shiga ne ala babin sabari ba ala babin shukuri ba. To shine abin da shugaban masu haƙuri ya ce.
To a tsaya yanzu, sai ka tsaya yanzu, sai an baka ansa. Na?
Cewa Allah zai jarrabe su. Jarrabawa mai ce?
Ehe, shine. Yawwa, ai yanzu ga ansa nan zai ba Usman. Eh.
Magana guda biyu.
To.
Da suka yi, Allah ya jarabce su, sai ya ce musu ya ba su aljanna.
A ba ta ya ba su aljanna ba fa, ta yi ga wuta nan su shiga.
Da suka je suka shiga wuta ne, suka ga ni'ima suka shiga.
Ai sun shiga ke su ba su.
To sai suka yi a cikin aljanna, suka shiga aljanna.
Na sakamakon bayan sun shiga, shukuru za su yi dama, wannan tabbacin sun shiga. Amma shi yanzu yana jayayya ne akan cewa to ai ba da babin shukuru suka shiga nan ba, da babin sabaru ne suka shiga wancan wurin. Da sun ƙi daurewa su shiga wutan nan, da ba su abun nan ba. Na kai ina kake, wani babi kake tuko? Shukuru ne. To kawo da kawo ƙara, dan shugaban masu haƙuri fa ya kawo guduma sosai. Na a ba ce ka warware ba, kawo taka dai mu ji mu. Ai so ba ma warware ba. Eh.
Ai ba taklif aka daura musu ba.
Eh, a wurin.
Da haka hukunci ne aka zartar, kuma da inda aka yanke hukunci, to godiya mutum zai yi, ya ansa hukuncin da aka mai, shine daidai. Amma sanda aka ce su tafi wuta, ai ba aiki aka ce su yi ba, wannan hukunci ne aka
Aka yanke masu na abin nan.
Eh, da haka nan ma su ne suka yi ba su ba.
A ban gaskiya ba mu yadda ba. Yanzu aka ƙara ɗaya fa za a bari haka nan sai gobe ne. Eh, aka ƙara ɗaya. Eh, yauwa, ga wani, bari mu ɗauko na bayan can don ban mu cika samun na can baya suna magana ba. Yauwa, wa alaikum salam.
Dangane da saƙon da aka aiko maka.
Wane?
Magana cewa shugabannin Najeriya inda wannan kuɗin da suka tara.
Eh, wasu ka riƙa cewa wasu kasace mun taru nan muna zagin su su duka.
An ce duk wanda ya samu kuɗin cuta, inda ya yi haƙuri da wannan kuɗin, zai same su a halal. Haƙuri shine zai janyo mai wayannan shugabanni, inda sun haƙura ba su gaggawa ba, da kuɗin da zai zo musu.
Eh. Ku saurara. Eh, na?
Abin da ya sanya suke tarawa, ba sa iya sarrafa su, ba sa iya
Eh. Ba sa iya sarrafa su, ba sa iya na.
Saboda tashin farko ba su yi haƙuri ba wajen tarawa na halal.
Eh.
Mutum yana so ya gane ina kuɗi suke na halal ne, ya duba inda yake kashe su.
Na. Na. A bari haka nan sai gobe. Bari yau masu haƙuri sun bugo mai, a bari sai gobe sai a ci. Malam Sani har yayi man gida. Malam Sani ya ce kawai daga yau ni in ce kawai ɗan gidan hujjoji. To bari sai gobe. Amma insha Allah, ko kuma a bari ranar Alhamis in an dawo karatun sabar, sannan kai kaɗai ga yana nan, don muna ganin watakila masu shukuru fa sukan samu rauni ne saboda kwamandan su bai nan. Kaga kwamandan masu sabaru fa yana nan, shi kuma kwamandan yan shukuru bai nan. To kuma in ya fashin nan fa yana zuwa yana ƙara yau shiri ne shi ma ya dawo. In ranar Alhamis ya kamata a riƙa taɓa shi, saboda ran Alhamis kwana yake nan ma. Nan za ku ga littattafan shi him bisa abin nan saboda aiki. Ta gar a yi sabon kwamanda a yi na a ture wancan a Malam Sani ina ba yi da naɗin Malam Sani ba. Saboda haka yana da waɗannan littattafai, shine at-tawahhum ko nasharahu al-mustashriq, ai wannan Arbadi ko Arbari, al-Arbari ne ko, bil Qahira fi lajnati ta'lif wa tarjamati wa nashr sana na kaza. Ya shi ma ya daɗe wancan, 1937. Sannan yana da ar-ri'aya li huquqillahi, shi dai littafi ne shi ma, nasharatu al-mustashriqa al-Margaret ne ko menene su wannan Shamith fi London. Shi wannan wata baturiya ce ma ta buga shi wani littafin ri'ayatul li huquqillah din, a can London aka buga shi tun 1940 daidai. Kun ga ya daɗe shi ma littafin, tun da yanzu 1940, ai an daɗe daga 1940 zuwa yanzu. Uidat taba'atuhu bil Qahira, an sake buga wannan littafin ma A 1966 a Kahira. Kaga ko 1966 yanzu shekara wajen 50 da wani abu kenan, ko 60 ma, 55. Thumma tubi'a thalithan, sannan aka sake buga shi bi tahqiqi Abdul Qadir Ahmad Ata bil Qahira am, aka ƙara buga shi a 1970 daidai. Sannan yana da littafi Al-Khalwatu wa Tanaqquli fil Ibadati wa Darajatil Abidin, shi ma yayi, nasharahu al-Abu Agnatus Agnatiyus ne ko Abdahu Khalifatu bi Majallatil Mashriqi, shi ma an rubuta shi 1954 zuwa 1900 kuma da 55. Duk an yi wannan, kaga shi ma ya daɗe wannan. Sannan Risalatul Almustarshidin, littafi ne nashi, haqqaqahu Abdul Fatah Abu Ghudda wa nasharatu Maktabatu Al-Matabu'at Al-Islamiyya bi Hal, shi kuma an yi shi bugu 1964. Sannan Alwasaya nashi wanda yayi, nushira bil Qahira, an buga shi 1965 ay miladiyya, bi tahqiqi Abdul Qadir Ahmad Ata. Sannan na shida, Almasail fil A'mal al Qulub wal Jawarih, shi ma wa huwa mukawwinun min, ya tattaro min masail al A'mal al Qulub wal Jawarih wal Masail fi Zuhri wa ghairihi wa Kitabul Makasibi wa Kitabul Aqli, duk ya hada waɗannan. Haqqaqahu Abdul Qadir Ahmad Ata wa nasharahu, aka buga shi 1969. Sannan na takwas, ay Fahmul Qur'an, yana da littafi, haqqaqahu Hasan al-Qulati, shi kuma wa nasharahu, an yada shi 1968. Sannan Kitabul Ilmi wanda yake haqqaqahu Muhammadul Abid Al-Muzali wa nashara fi Tunus, shi kuma an watsa littafin a Tunus ne 1975. To wannan shine littattafai waɗanda yake yana da su da dama, waɗanda idan mutum yana so yana iya ƙara nema. Wannan shine a gabanmu wanda ya sa mana, insha Allah ta'ala yanzu sati mai zuwa sai mu fara wannan da ke gabanmu nashi na littafin, insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wannan munakasha kuma a je a ƙara, kowa ya ƙara dawo dalilai, tana da kyau wannan munakashan, saboda kamar yadda na gaya muku, ba hujum ake ba a haɗa ma wani ko a danne wani ko abun nan ba, amma hujjoji ne, kowa yana yi tunani ya faɗi abubuwa da yawa wanda ya fahimta. Jiya ko da muka fita, sai da wani ya ce da ya ga wata aya ba abin da ya tuna da ita sai wannan abun nan ɗin, ya je ta lura da ita, yana ganin abubuwa da yawa. Ɗazu da muna magana da wani ya ce gaskiya wannan abun nishatat ne, wannan yana sa nishatul masjid ko nishatul majlis, wanda zai sa wasu ma da dalilin wannan su saba da juna. Wani ma bai magana, dalilin wannan abun zaka ga wata rana ya yo magana ya abun nan. So a ƙara zuwa a ƙara yo, kowa ya ƙara zuwa ya ƙara yo tunani har sai an fita daga waɗannan babin kafin a ƙara ƙulla wani. Ibnul Qayyim ai sai ya ƙara ƙulla wani kuma mu gani in mun gama wannan kuma wani za a ɗauka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu tsira gaba ɗaya dan tsarkin sunayensa. Allah ya sa wannan zaman namu mu yi farin ciki da shi ranar lahira dan tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.